Ba ma ganin mai maganan, ta fito mu ganta, saboda ba da aljanu za mu yi magana ba, da mutane za mu yi. Fito mu ganki, ku faɗa mu faɗa. Yawa.
Okay, as you all know, Amaryarmu is priceless.
A'a, ɗan dakata, ɗan dakata, yi mana magana da Hausa, kar ki zage mu.
So, yarinya ce mai tarbiyya, mai addini, ga kamun kai, kuma ta fito daga gidan mutunci.
Yawa.
So, all this that we are doing is for the culture, amma gaskiya no amount can be paid. So, we are just going to request for kuɗin kwalli.
Ba fa mutum mai cika faɗa yanzu.
Za mu tambayi kuɗin kwalli kawai za a ba mu.
To, ba damuwa. Bayan kuɗin kwallin, ki haɗa da kuɗin kula tandu.
Koshi zai iya da su.
Yawa, kalle ni kalle ki, faɗa faɗa.
So, yanzu ne, tunda kun zo all the way.
Ne all the way din?
Gaskiya ne.
Mun yi tattaki takanas ta Kano, na gane. Yawa, to mu je, muna jin ki.
So we are not going to ask for much, but we want you to pay in dollars.
Eh? Allahu akbar.
Da Hausa.
To, da Hausa fa?
So ku biya mu ba da naira ba.
Da dalar Amurka? Muna Najeriya. A ka'ida ya kamata wacce ta furta wannan maganar a kama ta, saboda a Najeriya muke, magana ake ta naira. Saboda haka kuɗin da kika faɗa, in an buga shi a naira ya kama nawa?
To,
Na haɗa ta da aiki wallahi. Wallahi na haɗa ta da aiki. Kuɗin kun gama shawara?
Eh, mun gama.
To, muna jin ku.
Ya ishe ku?
Ya.
Okay, so they are requesting for 10 million.
Ku wani tafinta, mai ta ce? Miliyan 10.
Kawai.
To, kin san wani abu? Kada mu tsaya mu wahal da shari'a.
Gaskiya.
Kin fahimta? Allah ba ni. Ka gani ko? Kin ga a fim ba, amma a nan a zahiri, kada mu wahal da shari'a. Kuɗin da kika faɗa da bashi biyu, za mu ba da rabi.
Transfer ko cash?
Wanne kuke so?
Cash.
A wannan zamanin ka ɗauki miliyan 5 kana yau da shi?
Transfer.
Ni ka da yan wuka wuka. Transfer, an gama, mun biya na kada.
Ba mu ga alert.
Ba dai miliyan 5 ba? A account ɗin za a sa. Ba a Sani ɗan Jakada account ɗin ki. Idan kuma ta ɓace, ba ruwanmu. Ai, ok, shi kenan. A ci gaba.
For the announcement, thank you.
Jama'a, mu taɓa naira miliyan 5. To, abin da da yawan mutane
Mai haɗa taro mai Allah.
To, muna godiya. Alright, thank you, DJ, mun gode sosai. To, muna godiya da Allah mu samu wuri mu zauna, kan kuma ta tun ɗazu an yana nan. To, ai ba a buɗe ma fuskar amarya ba har yanzu. Lokaci yadda za mu karɓi bakuncin ango.
Kowa ke gani na ganin farin rawani daga sama. Mai girma sarkin waƙa na san Kano, Alhaji Sanusi Lamido Sanusi na biyu, yana nan tare da mu. Alhaji Naziru M Ahmad, sarkin waƙar sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, shigowa ta musamman kuma kane ga an gamu, muna ƙare maka barka da zuwa, sarkin waƙa. Tare da While production is in progress, let me take a fora to introduce the latest groom of all time, Malam Aminu Saira, fitaccen darakta. Ƙawayen amarya, akwai zauna mai katin moment ɗin yadda ya kamata. Mu ɗan zazzauna, akwai wuraren zama ko ga wuraren zama nan.
Sarkin waƙa yana tattaunawa da ango. To amarya, an riga an tura. To malam, tare da amaryarka za ka dawo nan tsakiya, ga hanyar bi nan. Thank you. Na ba a sauri. Haka ma muka yi ma Usman S. Aliyu. Wallahi a hankali shi haka har rigar ma da baya tattaro. Saboda ƙauna. Ai ƙauna ba ƙarya bace ba. A ba a hankali amaryar ta nan. Gaskiya ne. Kuma ina ganewa wallahi malam ne. Gabta malam, kallon juna ake yi kaɗan. Yadda harka take, kallon juna ake ɗan yi kaɗan saboda saƙon zuciya ne. Ina Malam Sulemanu, are you set already? Muna da 'yan mintuna 3 na yin haka. Me layi ka ɗauki. All right. This is a moment, a shining moment, a beautiful one indeed. Lokacin sako daga zuciya zuwa zuciya, ido zuwa ido, hanci da hanci, baki da baki, numfashi da numfashi. Allah shi gyara aikin malam. Yau ƙauna ta haɗu, abin da aka daɗe ana goyewa gashi a fili yau cikin murna, farin ciki da annashuwa. After a good count of three, malam sai mana kana aiki tare da ni? A to 10 zan ƙirga ba. 10.